Masu girma, kutubar mu ta yau tana bayani ne kaɗan da fadakarwa a game da sharutan karban ayyukan kyawawa. Za ka ga muna ta gabatar da kyawawan ayyuka, Allah ya amsa mana ya karba mana. Amma waɗanne sharuta ne ya kamata a ko da yaushe mu kasance tare da shi idan muna gabatar da kyawawan ayyuka? Muna sallah, muna sadar da zumunci, muna nafilfili, muna ba da sadaka, muna ba da zaka, muna azumi. Wannan ma da muka gama na kwana-kwanan nan, mun yanka dan Allah madaukakin sarki, wanda duk fatanmu Allah ya amsa mana, ko ba haka ba ne? Amma waɗanne sharuta ne ni da kai ya kamata a ko da yaushe mu tabbatar da kasancewarsu a yayin da muka gabatar da kowane aiki kyakkyawa? In ba haka ba, idan babu wa'annan, to aikin da mutum ya gabatar, in babu wa'annan sharutan ba su cika ba, ko ɗaya an rasa ɗaya daga cikin wa'annan sharutan, to ayyukan ba za a karba ba. Allah ya kare mu. Asalin wa'annan sharutan kuma an samo su ne kamar yadda Ibn Kasir ya yi bayani a aya ta karshe na Suratul Kahf, ya ce wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan mene saliha wala yushrik bi ibadati rabbih me ahada. Wannan suna sharuta guda biyu da malaman tauhidi, kamar yadda Ibn Kasir ya fitar da su akan wayannan sharutan ne manyan-manyan guda biyu, malamai suke fidda cewa duk wani aiki da mutum ya tabbatar sun cika wayannan sharutan. Me Allah ya me ne bayanin Ibn Kasir akan wannan ayar? Ya ce Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda yake burin gamuwa da ubangijinsa, wanda dukkan mu mun sakankance samu gamu da Allah madaukakin sarki, haka ne ko ba haka bane? To sai ya ce falya amala amalan saliha. Duk mai wannan burin da sakankancewar gamuwa da Allah madaukakin sarki, to in ya tashi yin aiki, yi aiki kyakkyawa. Sai Ibn Kasir ya ce kyakkyawa aiki da ake nufi a nan shine aikin nan ya yi daidai da karantarwar wane? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yaya yayi nashi, ka yi koyi da shi, almutaba'a shine sharati na farko da ya tamar a cikin wannan ayar. Sharati na biyu da Ibn Kasir ya fidda, wala yushrik bi ibadati rabbihi me ahada. A nan shine ya fito da sharati na biyu, wanda shine ikhlasi, yin don Allah madaukakin sarki, yi don wa? Don Allah. In ka tashi yin kowane irin aiki, ka tsarkake zuciyarka, ka yi don Allah. Idan har ka garwaya yin inna niyyarka da wanincin Allah, ka gwama su, to kai ma ka yanke ma kanka hukunci, ba zai tafi ko ina ba. Tun da gashi na mun fito daga wani yanayi na ibada, to dole ne akwai bukatan fadakarwa, domin za ka ga tuni wani zai gabatar da wani aiki kyakkyawa, amma kuma yana sallamewa ko sallama mutum yayin yanzu yana fita daga waje masallaci, sai ka ga ya kama taba, ko ka ga mutum ya kama wani aikin ashar daga masallaci ya fito. To alama ce kamar yadda malaman suka fidda kuma cewa in ka gabatar da kyakkyawan aiki ka biye masa da mummuna, to a daidai lokacin yanke ma kanka hukunci, aikin nan anya an karba? Don ba yadda za a yi mutum ya gabatar da kyakkyawan aiki ya biye ma kyakkyawan nan da mummuna. Allah ya sa mu dace. Ya ku yan masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ku sani cewa musulmi an mai umarni da ya bauta wa Allah madaukakin sarki har lokacin da mutuwa za ta zo masa. Ba lokacin da aka ba musulmi hutu, hatta in bacci musulmi yake yi yana cikin bautan Allah ne. Cin abinci musulmi yake yi, yana cin abincin nan da niyyar bautawa Allah, to yana cikin ibada ne. Hatta tafiya, yi musulmi na kan tafiya, shi yasa hatta tafiya sai da Allah madaukakin sarki ya karantar da kai ya za ka yi takawa ban kasa. Wala tamshi fil ardi mai marha.
In kai tafiyan yadda musulunci ya tsara maka, to kana cikin bautawa Allah ne. Da haka duk rayuwar musulmi gaba ɗaya an mai umarni ne yana cikin bautawa Allah. Haka rayuwar musulmi ya kamata ya kasance, kamar yadda Allah ya ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ci gaba kasance cikin bautawa Allah madaukakin sarki har lokacin da sakankancewar zai zo maka. Wanne? Mautu, mutuwa kenan. Haka Allah ya sake gaya mana cikin suratul An'am, ya ku wayanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa, kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna masu mika wuya ga Allah madaukakin sarki. Akan wannan musulmi an mai umarni ya kasance ko da yaushe a cikin gabatar da kyawawan ayyuka, ya kasance yana bautawa Allah madaukakin sarki har lokacin da mutuwa za ta zo masa. Kamar yadda manzo Allah sallam ya sake mana bayani, yake cewa idan dan adam ya mutu, aka ce yanzu wani ya cika lokacinsa ya yi, wa'adinsa ya cika, to a daidai lokacin na manzo Allah sallam ya ce duk kofofin samun ayyukan lada sun yanke, sun yanke. Ana cewa wani ya rasu, to duk hanyoyi na samun ladan kyawawan ayyuka an rurrufe su, sai a hanyoyi guda uku, kamar yadda manzala sallam ya faɗa, ya ce sadakatin jariya, mutum a ce ya yi wani sadaka mai gudana, gina rijiya, gina masallaci, gidan marayu, ɗaukan nauyin masu karatu sun je sun gama karatu sun dawo, duk wayannan sun shiga cikin layin sadakatun jariya. Aw ilmun yuntafa'u bihi, ko wani ilimi ya bari a baya wanda ake samun amfani daga gare shi, ɗaukan nauyin ɗalibai yana ciki, rubuta littafi yana ciki, da waɗansu gina makaranta yana ciki. Duk ire-iren wayannan gabaki ɗaya zai dinga samun kaso na lada ko bayan rasuwan shi. Na uku, waladin salihin ya da'ula, a ce ya bar ɗa nagari a baya. Hagani salih, manzala sallallahu ya ce bai gaya mana cewa a waladin ya da'ulahu ba, sai da ya kawo sifa ma ɗan nan ya ce a waladin mene salihin. Daka ko ka bari 'ya'ya 1000 a baya kuma ba ingantattu ba ne, ba nagari ba ne, kasancewa ba ka da commission. Amma ka bar ɗa a baya mai tunawa da kai kullu yana ma addu'a, to ba wani shamaki tsakaninka da yaran da addu'ai. Allah ya sa mu dace. Ya ku yawa masu girma, ku yi rige-rige, ku yi gasa zuwa ga aiwatar da gabatar da alkhairai da dama, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya maku umarni ga yin haka, ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Ku yi rige-rige wajen samun gafarar Allah madaukakin sarki da kuma samun shigan aljanna. Sahabbai na manzo Allah sallam, ka duba tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, suna gasa ne, competition suke yi a tsakaninsu wajen gabatar da kyawawan ayyuka. Kaga Sayyidina Umar sai ya ce to sai na je, sai na riga duk mai wannan alkhairi, kafin kuma ya isa zai je ya tara Abubakar ya gabatar. To ni da kai a ina ne gasa mu yake a yau? A kan me muke gasa a yau? Waje rige-rige ɗaukan nauyin masallatai, ko ɗaukan nauyin ɗalibai, ko gina masallatai, ko gina makarantu, ko gina gidajen marayu, a wanne muke gasanmu a yau? Ya yawa masu girma, domin wannan ayyukan akwai lokacin da kilan ma ga ka kana raye baka rasu ba, amma ba za ka iya yi ba. Wani lokaci dama ce kake da shi, kana kan wani kujeran da za ka iya ba da gudunmawa na alkhairi, ka yi, sai ka ga nan da nan kuma a ce lokacin ritaya ya yi, ko kuma a canza maka tebul, a ce wannan shedul ba shedul ɗinka ba, kuma an ɗauke ka daga wannan zuwa nan, kaga daman ya kubuce kenan. Shi ta duk daman da kake da shi gabata da ayyukan kyakkyawa. Ya kai dan uwa, kai rige-rige, kada ka jinkirtar da yin tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, kada ka jinkirtar da gabatar da kyawawan ayyuka, ya kai dan wato dan uwa.
Ka ce da zuwa nan gaba ai akwai sauran lokaci, ina da shekara 5, ina da shekara 10, ina da shekara kaza. Waye tabbatar maka da haka? Ba wanda ya. In mutuwa bata zo ba, to za a canza ma waje. Da zarar ma an ce an samu canjin gwamnati, ko ma ba canjin gwamnati ba, wani yake ga yayi kuntumbala kawai sai ka ga an canza ka. Daga duk daman da kake da shi na gabatar da aikin alkhairi, ka yi sauri ka gabatar da shi, kada ka jinkirtar da shi, domin ba ka da tabbas goben nan da ka ce za ka yi, za ka kai ko ba za ka kai ba. Domin ababe guda biyar ba mai sanin menene hakikanin su in ba Allah ba. Daga ciki, ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, wala tadri nafsun bi ayyi ardin mene tamut. Goben nan da kace zuwa anjima, zuwa gobe, zuwa badi, zuwa next budget, zuwa next budget, zuwa next budget, ba ka da tabbas za ka kai ko ba za ka kai ba. Haka ba a jinkirta aikin alkhairi, gaggauta yinsa ake yi. Allah ya karba mana. Ya yawa masu girma, a ko da yaushe kasance in har Allah ya rayar da kai kawayi gari, yamman nan kada ka yi mai budget, don ba ka da tabbas in za ka kai yamman nan. Kamar yadda in har Allah ya ma tsawon kwana ka kai yammaci, to ka kasance tare da cewa kilan ba tare da kai za a wayi gari ba. Shi yasa jinkirta da aikin alkhairi bai dacewa. Yi amfani da damar koshin lafiyan da Allah ya dan azurka ta da shi yanzu kafin rashin lafiya ka da kai. Rayuwan da kake cikinsa a yanzu, yi amfani da damar kafin kuma a ce wani yanzu ya cika, kafin lokacin mutuwa ya zo. Yi gaggawa wajen gabatar da aiki na alkhairi. Ya ku yan uwa, wannan ayyuka na alkhairi bai tabbatuwa ya sami sunan ibada ga Allah madaukakin sarki sai idan har wa'annan ababen asalin nan manya-manya guda biyu an tabbatar sun cika. Menene na farko? Al-ikhlasu lillahi azza wa jal. Don wane ne kai? Mafiya yawanmu za ka taras cewa in an sanya ayyukan da muke gabatarwa a yau a kan sikeli, za a samu matsala. In ta bangaren ikhlasi ne, za a samu matsala, za a samu matsala. Na biyu, ga nan ma kana da kyakkyawa don Allah kake yi, amma a kan wane ne kake koyi? Da wa kake koyi? Waye koya maka samfarin aikin nan da kake yi? Shine mutaba'atin rasul, yin koyi da wane ne? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi me uswatun hasana. Kaga annan sai Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. A can suratul Kahfi, faman kana yarjullaha, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Kaga annan kuma sai ya gwame, dole ne tare wa'annan suke tafiya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Allah ya bamu dacewa. Ya ku yan masu girma, wayannan ma'aunai ne manya-manya guda biyu da har sai sun tabbata a cikin kowane aiki na ibada da muka gabatar kafin ma a waiwaye aikin za a karba ko ba za a karba ba. Akwai sharatin da yake na boye, ba mai sani sai Allah. Da haka ba mai yanke ma hukunci ba don Allah kake yi ba sai Allah. Ni, mu, su, ba za ba ka yi ba ka ce ma wani ba don Allah yake yi ba, don ba wanda ya baka sirrin sanin haka, shi kada ya bar wa kansa sani. Kai yanzu tsakaninka da Allah ne ya kamata ka kyautata, ka inganta niyyar da yasa kake aikin nan. Amma za ka ga abin da yake fito a bakunan mu a yau, ai wani nan ba don Allah yake yi ba. Wa ya gaya maka ba don Allah yake yi ba? Wannan abu ne sirri tsakanin bawa da Allah, sirri ne tsakanin bawa da Allah.
Na biyu wanda shine ikhlasi tsakanin bawa ne da Allah, shi yasa kuma Allah ya mana wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Mizani na biyu a wajen aiki shine na bayyane, sallah. Ka zo ka yi sallah tare da mu, sallan nan ka yi shi yadda manzala sallam ya karanta, sallan nan ka yi shi yayi daidai yadda manzala sallam gwargwado yadda ya yi nashi. Wannan sharutan guda biyu sai sun cika. Daka duk wani aiki da zaka gabatar na ibada, ba za mu ganka ba yau ka zo kana ta tsalle-tsalle, ka ce ko kana zikiri, mu ga kana tsalle-tsalle, za mu ce a madalla, wallahi zai yiwu don Allah kake yi. Amma samfarin yin hakan daga ina ka samo shi, shine abun tambayan mu. Duk wani nau'i na ibada in ka ce don Allah kake yi, mun yadda, amma yadda manzala sallam ya ce a yin ne kake yi, shine kawai tambayan mu. Gamsar da mu ya ku wa masu girma. Akan wa'annan sai malamai suka kasa mutane gida huɗu, gida huɗu wajen maganar ikhlasi da mutaba. Mutane sun kasu gida huɗu. Kashi na farko, tsakanin shi da Allah, shi ma ya san ba dan Allah yake yi ba, balle kuma ya ce ya nemi bin sunnan manzala sallallahu kan aikin. La ikhlasa wala mutaba'a, ba ikhlasi ba kuma koyi da wa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar masu yin ayyukan bid'a wanda suka gama gari a yau, ko ina kaga bid'a ko ina a cike a yau, su ma sun san yin bid'an, balle kuma a yi maganan dan Allah, sun sani. Kashi na biyu, mutane ne dan Allah suke ayyukansu, amma ba a kan karantarwar wane ne ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Sun saba ma karantarwar manzo Allah sallam. Misali da za mu kawo a nan a yau shine hadisin nan da manzo Allah sallam bai wa Aba Buraida uzuri ba, wanda ya yanka abin layyansa kafin sallan idi. Ya yanka abin layyansa kafin yaushe? Sallan idi. Ya yi layya, ya yi yankan, sai manzo Allah sallam ya ce ina dan Allah kai amma wannan, amma kuma ka saba wa karantarwan wane ne? Manzo Allah sallam. Da haka ka je ka sake yin yanka. Ashe kenan idan har layya da sunan layyar baya cika har sai mutum ya yi yankan ne bayan sallan yaushe? Sallan idi. Na uku, mutane ne zaka ga cewa suna bin karantarwa manzo Allah sallam sau da kafa akan abin da suke gabatarwa, amma a wajen ikhlasi yin dan Allah akwai magana. Zaka taras wani in zai ma sallah, kaga wasu masa su targu, wasu za su targu, komai sai dai abun da dai saninsa bai kai wajen ba. Shi wa manzala sallam ya yi a cikin sallah ba haka zai gabatar, amma sau da dama a iya samun ire-iren wa'annan da matsalar mai ikhlasi. Kashi na huɗu su ne wa'annan da don Allah suke yi, da tsarkakakken zuciya suke gabatar da aikin, ga ƙoƙarin koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ayyukan nan nasu, suna kuma yin wannan ne da sanin cewar Allah ba zai karɓi kowane irin aiki na ibada daga bawa ba face aikin da aka yi domin shi, wanda kuma ya yi daidai da sunnar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan su ne za ka taras ke tabbatar da maganan shahadatai ne, kalimatu shahada in nan dai su ne masu tabbatar da shi. Domin ikhlasin nan in ka ɗauka la ilaha illallah, kaga maganar ikhlasi ya shigo.
Babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Don shi kadai ne kuma kake gabatar da ibada. Kashi na biyu na shahada shine wa anna Muhammadan me? Rasulullah sallam. Kaga a nan mutaba'a ya shigo, domin ka tabbatar da jekadancin manzon Allah sallam da ɗaukan shi abun koyin naka wajen gabatar da komai na yake ibada. To kashi na huɗu su ne kawai masu dacewa. Allah ba mu dacewa. Ya ku yan uwa masu girma, ku kyautata ayyukanku. A sau da dama ba a duba zuwa ga yawan aiki, amma akan yi duba ne zuwa ga kyakkyawan aiki. Komin karancinsa, in dai akwai wa'annan sharuɗan, to madalla. Sau da dama za ka sami wasu da yawaita na filfili, da yawaita kaza, da yawaita kaza, musamman in suka ga Alhaji yana lura da su, ko ka ga mutum ya yi ta. Allah dai sauwake, Allah ya sauwake, Allah ya ba mu dacewa. Da haka ya ku yan uwa, malamanmu sai ya zama wajibi a kansu tarbiyyantar mutane a kansu yi don Allah, su kuma yi ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallam. Abu ne da ya zama wajibi a yau a kan malamai, domin hatta al'amuran da muke fuskantar su a yau na kashe-kashe da rashin jituwa da rashin zama lafiya, akwai kaso a ciki na rashin ikhlasi da kauce ma karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk lokacin da aka ce mafiya yawa sun tafi suna iya iyawarsu wajen tabbatar da wayannan sharutan guda biyu, sai malamai suka fito da wayansu wato ababen da al'umma za ta mora a sanadiyar tabbatuwa wayannan sharutan guda biyu a cikin ayyuka. Abun morewa na farko, za a sami kwanciyar hankali da zama lafiya, domin komai za ka ga ana gudanar da shi ne tsakani da Allah a kan tsarin da Allah yake so. Sai ka ga kowa babu mai kauce manan kowa nan tauhidi za a tabbatar da shi. A duk lokacin da aka ce maka an ba a tabbatar da tauhidi, akwai matsala a tauhidi, kowa yana cin gashin kansa, to za ka ga fitintinu da rigingimu za su dabaibai ko ina, kamar yadda muke ciki a yau tsundum. Shirka ta kowane iri, a ce samo kaza na dan adam, ɗauko kaza na dan adam, je ka yi fyade da mace mara hankali wawuya da take yawo a kan titi. Akwai wayanda ake ba ma lakani, ko ba haka ba ne, su je su sadu da irin wannan matan. Kagan kuma mutum da hankalin shi, da hankalin shi da ta cije shi a zauna lafiya. Cikin duhun dare mutum yana neman inda mahaukaciyar mace take, zai je ya sadu da ita. Shirka. Kaga mace a ce ta zo da maniyin mijinta, da shi za a garwaya da tawada ya mata wani rubutu, ta je ta bashi kuma ya sha don ta mallake shi. Ta yaya za a samu zaman lafiya? Ire-iren wayan abubuwan na shirka ga ainihin ko'ina. Ko a ce zo da jaririya, ko je ka yi kwanciya da jaririya ko yarinya karama, in ba wauta da shirka ba, mai zai kai mutum mai hankali irin wannan? Shi yasa ba lokacin fita daga wa'annan rigingimun matuƙar ba mu gyara tauhidinmu ba wallahi. Gajiya na biyu da za a ci in har akwai ikhlasi da mutaba a cikin ayyukan musulmai, za a kuɓuta daga yawaita bidi'o'i, domin duk wani abun da wani zai yi za a ce menene dalilinka, waye ce mu yi, yaya aka ce mu yi, da kage da kara wani abu a cikin addini, duk wannan za a huta daga gare su, don kowa yana kan ilimi, ya san abin da ake ciki.
Gashi yau tsakanin musulman a yau sai kashe-kashen juna, musulman suna fuskantar juna. Al'umman da an hana su nuna ɗaukan wani makami, ka nuna wa ɗan wanka makami haramun ne, ka nuna wa ɗan wanka makami. Amma yau wai ma karo ake ci da juna, ana yaki. Me ya kawo haka? Mafiya yawa rashin ikhlasi da mutaba cikin ayyukanmu. Sai muka zama a rarrabe, a rarrabe, wannan bai son ganin wannan, wannan bai son ganin wannan. Allah ya kare mu. Dan haka yawa masu girma, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu gyara niyoyinmu, mu kasance duk wani abun da za mu gabatar na ibada, mu tabbatar da wanzuwar wayannan sharuɗan guda biyu. Allah ya taimake mu a kansu.